To yau an zo tarbiyyar halaye, tarbiyya me? Ɗabi'u. Karatu ne da zai taɓa kowa, a tarbiyyatul khuluqiyya, tarbiyya ta halaye ko ɗabi'u. To babu ko shakka ɗabi'un nan muna da matsala a kansu. Muna da me? Matsala a kansu. Hasali ma dalilin da ya jefa mu cikin halin da muke a yau, to hada matsalar tarbiyyar halaye. An lura? Wanda nan gaba karatun zai tabbatar maka da haka. Amma kafin nan, mutane da dama suna cewa wannan ƙasar ina manufa ko ina mafita, ina aka dosa ko? Ka san wannan za su fito su ce su ne matasa, waɗancan su ce su ne kaza, wannan ina mafitar take? To a dunkule, ban san iya taron da na halarta ba a rayuwata, taro na addini, na kasuwanci, na siyasa, duk abin da ake yi ina ciki inda na alheri. To amma ban taɓa zuwa taron da ko kuɗi aka ce in biya zan biya don a bari in ci gaba da zuwa irin wani taro da aka fito da shi ba daɗewa. Taro ne da ya ƙunshi manyan malamai na ƙasa, sannan manya-manyan masu shekaru waɗanda suka san shekaran jiya da jiya kuma suka san yau cikin ikon Allah. Muna ganewa? A cikin malamai sai wanda aka aminta da shi, ana ga zai iya wannan aikin ko sadaukarwa, sai a kira shi. Taro ne da ake yi don ƙwatar Najeriya. An lura? Wannan shine taron. Kuma ba a da wani wanda ake gani wane ba zai iya ba, wane ne zai iya, a'a, duk mu aje wannan. Mu wace gudunmuwa za mu bayar? Shi yasa wannan taro ko da aka yi shi a Kano na je, ina garan nan ban zo karatu ba ko? Ni na biya wa kaina mai zuwa da dawowa, kai za ka ɗau nauyinka. Ko wani ɗan siyasa ya ba da gudunmuwa ba za mu karɓa ba a nan. An lura? Ko gudunmuwar hotel ɗin kwana, ko kuɗin mai, ko kuɗin abinci, mu muke ɗaukan nauyin kanmu a komi. Saboda muna son mu zama mustaqillin, independent. Wallahi, tun da nake halartar wani taro, ban taɓa ganin taron da yake da alamar zai ƙwaci ƙasar ba daga halin da ta shiga irin wannan taron. Tsakanina ga Allah. Daga cikin dalilai na taron, kowa ya zo ne akan ciwon ƙasan nan. Abin ya dame shi. Yaya za a yi ƙasar nan ta fita daga bala'in da take ciki? Taron kowa ya yadda ya biya wa kansa kuɗin mai, ya biya wa kansa kuɗin mota, ya biya wa kansa kuɗin abinci, ya yi wa kansa duk abin da zai wa kansa, kuma yana gani har yanzu bai yi komi ba, ba mai neman a bashi ko kobo a iya sani na. Don haka duk wanda ya zo taron sai tunaninsa ya canja, ya dawo ya kalla abin da ya kamata ya kalla. Don haka wannan taro yana buƙata addu'o'i na 'yan uwa musulmi. Akwai abin da in kun kafa wannan ba na iya faɗa muku, na sha faɗin wannan ko ina yawan faɗa. Amma dai taro ne na alkhairi. Kuma ni kamar yadda na faɗa, ban san wani taro da na aminta ba wanda ko kuɗi aka ce in ba da in je zan bayar in je. Saboda abin da na ga ana tattaunawa a cikin wannan taro. Fatanmu shine nasara. Zan iya tuna satin nan da muka je, yadda muka ga rana haka muka ga dare. Yadda muka ga rana ana zaune haka muka ga dare. Har to idan muna jin mu ba za mu iya ba, ga wani a cikin taron lokacin da ya gama jami'a ba a haife ni ba. Ya gama jami'a ba a haife ni ba. Ba dole in shiga hankali na ba? Kuma bai ji yayi ba, ko Najeriya ta gyaru da shi za a ci daɗinta? Amma yana yi ne domin Allah, don ya haifar da alherin da ko bai duniya Allah zai kai mai kabarinsa. To ina ga mu matasa, ko ba haka ba? Yawwa, jama'a muna gane wannan? To Allah ya taimake mu. Babu ko shakka a yanzu matsayin da muka kai, an wuce lokacin da za ka tsaya kana suka ɗan musulun musulun ka rabu da shi, ko yana suka ka, ba duk ba wannan ba. Abinda Najeriya take buƙata shine addu'a.
Me Najeriya ke buƙata? Addu'a. Bala'in da muka shiga ya wuce ka tsaya zargina in tsaya zarginka. Maimakon haka, kama addu'a, ni ma in kama addu'a. Amma kurakurai an riga an yi. Lokacin da muka faɗa abin da muka faɗa kada a yi, ba mun faɗa ba ne don mun san gaibu ko don muna da wani sani na musamman. A'a, fahimta ce da ijtihadi. Wancan gefe sun yi ijtihadin su, mu ma mun yi namu mai ijtihadi. Kuma da yawa kun yi ijtihadin zargin mu da waɗancan, kun zarge mu, sun zarge mu, mu ma mun zarge ku, mun zarge su. Yanzu duka a ajiye wannan. Ya za a yi wa ƙasan nan addu'a Allah ya bata mafita? Jama'a, muna gane wannan? Domin in muka ci gaba da zargi har sai zaɓen ya zo ya wuce, muna na kan zargi. Kai ne ka jawo, kai ma kai ne, kai ma laifinka ne. To yanzu ba mai laifi ba, ya za a yi a gyara? Kar a muna namu wannan maganar zato fa. Ita ma ya za a yi a yi mai a gyara? Najeriya ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Najeriya tana cikin wani hali. Ɗazu nake ganin bidiyo ƙarara na wani sanata daga cikin sanatocin Amerika. Muna roƙon Allah ya tsine masa albarka. Wani Ted Cruz. Ted Cruz. Abin da yake faɗa wannan sanata, cewa gwamnatin Najeriya tana da hannu wurin kashe Kiristoci. Kaga shi abin da ya damai kenan. Yanzu don Allah, da Musulmi da Kirista a Najeriya, wa aka fi kashewa? Amma shi abin da yake faɗa, gwamnatin Najeriya tana da hannu a wajen kisan Kiristoci. Har ma yana faɗan suna da rekod na adadin Kiristan da aka kashe a Najeriya, amma ba ya da rekod na adadin Musulmin da aka kashe a Najeriya. Kaga yanzu wannan ɗan kwangila ne na cuso mana fitina. Yanzu mutane irin waɗannan wanda qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Shin waɗannan mutanen ya kamata hankalinmu ya koma a kansu koko cin mutuncin juna? Wane ne zai ba mu mafita? Yanzu ya zauna ne yana bayani a majalisar Amerika, lallai majalisar Amerika ta ɗau mataki akan Najeriya, akan musulman Najeriya, akan jami'an gwamnatin Najeriya suna da hannu kan kisan Kirista. Kaga wannan tuggu ne ake shirya mana, amma mu ba mu ma san ana yi ba. Matasa, ku riƙa bibiya abin da ake yi, ku san me ake yi. Akwai wani matashi a Facebook, wani wane ne, Mustapha, Allah ya masa albarka. Zan yi ƙoƙarin nemo shafinsa, ku samu shafinsa ku riƙa bi. Ban san wani matashin da bokonsa yake amfanan musulunci ba irin wannan matashin, saboda duk abin da aka faɗa sai yana da turanci wadatacce, zai yi raddin abin da aka yi, zai yi zabbun akan ƙaryar da aka yi musulunci. Wannan shine abin da muke zato daga wurin ku matasa, shine tsammanin mu da ku. Aikin yayi mana yawa. To yanzu wannan la'anannen kafiri ya gaya wa duniya cewa ana kashe Kirista a Najeriya, sannan ma sun sa abin da aka kashe, amma ba su san na musulmi ba. Kaga mu ba mu da gata sai wa? Sai dai Allah. To Allah ya zama gatan mu. Ina son ya zama mun riƙe wannan. Kwanan nan idan za ku tuna, an taso Matawalle a gaba, Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan Zamfara, ministan tsaro, Minister of State na security na yanzu, na defense, Bello Matawallen Maradun. Sun matsa daga Amerika suna son a cire shi, su ƙara kawo nasu su sa a wurin, kamar yadda aka cire naku a jiya aka sa na waɗancan. Ana ganin da an sa shi matsalar tsaro ta wuce. Daga lokacin da aka sa shi zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san ɗan adam da aka kashe. Abin ƙara lalacewa ya yi. Daga lokacin da aka cire Badaru aka kawo Christopher Musa, tsaro a Najeriya ƙara lalacewa ya yi, bai gyaru ba. Zuwan sojojin Amerika bai kawo gyaruwar tsaro ba, sai ƙara lalacewarsa. To yanzu wannan guda ɗayan da yake wajen yana ganin me ake yi. Dama mu ma ba mu da aiki sai zaginsa. Al'umman mu zaginsa take yi, ta matsa a cire shi. Yanzu da aka matsa aka cire Badaru, da me kuka amfana?
In kun yi magana a ce ai ɗan arewa aka kawo. A to ai arewa kala kala ce, akwai fara arewa, akwai baka arewa. Akwai ba ku gane ba? Arewa ba kala biyu bace, akwai farar arewa, akwai bakar arewa. So mu farar arewa muke magana, dan mu 'yan gidan farar arewa ne. Allah ya sa kuna fahimta. Ko ba haka ba? To wannan ma Turawa sun matsa a cire Bello Matawallen Maradun. A wannan gaba ba ma kallon kurakuransa, muna roƙon Allah ya tsare shi daga sharrunsu. Dan ba don Allah suke so a cire Bello Matawallen Maradun ba, don wata manufa ce tasu, wata kuma sabuwar ajanda. Kai, musulunci na shan ɗan karen wahala. Musulunci yana shan duka a hannun makiya. Allah ka kare musulunci. To za mu iya gani malamai sun fito takara a Najeriya. Haka ne? Malamai sun fito takarar gwamna wuri daban-daban. Kada wani ya kuskura mu ji shi yana sukar takarar malami. Za mu ɗauke ka matsayin munafuki. Idan muka ji wani yana sukan malami, za mu ɗauka munafuki ne. A jihar Sokoto an samu wani babban malami ya fito takara. A Sheikh Dr. Bashir ko? Wannan malami iliminsa na boko ya fi na gwamna. Addini kuma kamar nisan sama da ƙasa ne. Ba haka ba ne? To wannan malami da ya fito gwamna a jihar Sokoto, Allah ya bashi nasara. Malami ya fito a jihar Gombe, wannan ba sai na faɗa ba. An samu jihar Zamfara, Dr. Abdul Muttalib ya fito takara. Ko satin nan muna tare da shi. Muna roƙon Allah ya bashi nasara. A jihar Yobe an samu shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ɓangarenmu ya tsaya takarar gwamna. Allah ya bashi nasara. Banda sauran malamai da suka fito sanata da takarar ɗan majalisa iri-iri, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Ku kuna ɗauka gwagwarmayar da wasa ce, abin da gaske ne. Shi yasa mu idan mu a buɗe yake, muna bibiya abin da ake yi, tunda magana ake ta tarbiyya ai. To kada a ji zagin su a bakinmu, mu yi musu addu'a, mu yi musu fatan me? Fatan alkhairi. Jama'a, muna gane wannan? Matsalolin nan suna da yawa, amma dai wannan a taƙaice. Akwai abin da nake so in yi magana a kansa, shi ma a yi haƙuri in za ku iya tunawa, ƙila kuna da mantuwa, ƙila kuma kun riƙe, za ku iya tunawa. Lokacin da aka yi zaɓe na 2023, haka ne? A lokacin gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, yana neman tazarci. Akwai wani wanda yake shi kuma arne ne, yana neman ƙwace kujerar. An yi haka a nan da sauran wurare. Na ce a zaɓi AA Sule. Wallahi lokacin da na ce a zaɓi AA Sule, ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, ban taɓa yin magana da shi ba, kuma ba shi ya sa ni in ce a zaɓe shi ba. Me yasa na ce a zaɓi AA Sule? Saboda daga Abuja nan ake tafiya jihar Nasarawa nan Nyanya ana yin katin zaɓe don ai ƙarfi a kada gwamna, jihar Nasarawa ta koma hannun wanda ba musulmi ba. Da muka ji wannan bayani, sai muka tashi muka yi aiki a aikace don jihar ta zauna hannun musulmi. Taraba ba ta hannun musulmi, musulmi ba sa jin daɗin Taraba. Filato ba ta hannun musulmi, musulmi ba sa jin daɗin Filato. Idan mu muke mulki suna zama lafiya, amma in su suke mulki ba ma zama lafiya. Shi yasa a wancan lokacin muka ce a zaɓi AA Sule domin shi ne musulmi da yake karawa da wanda ba musulmi ba. An fahimci wannan? Mecece manufarmu? Jihar ta zauna hannun musulmi. Akwai lokacin da na nemi ganin gwamna kuma na gan shi, muka yi meeting, bai wuce awa 1 ba. Daga cikin abu uku da na gaya mai, wallahi al'azim ba maslaha ta ko ɗaya. Daga cikin abubuwan na roƙe shi, don Allah, ko mun saɓanin da ke tsakaninku 'yan siyasa, kada ku damƙa jihar nan ta Nasarawa a hannun waɗanda ba musulmi ba. Duk yadda za a yi, ko da dambe kuke tsakaninku saboda saɓani, don Allah ina neman alfarma, wanda za ka ba ya gaje ka ya zama musulmi ne.
Kuma gwamna ya yi wannan alkawarin, lallai wanda zai kawo, in dai shi zai kawo ɗan takara, musulmi zai kawo. To kwanan nan mun ji sanarwa daga mai girma gwamna ya tsayar da Sanata Ahmad Wadada a jam'iyyarsu ta APC. To da wannan nake so in yi nasiha ga musulmin jihar Nasarawa. Musulmin jihar Nasarawan kuma musamman 'yan takara, ba yadda za a yi mutum uku ko biyar su yi gwamna a Nasarawa, zai yiwu? Dole mutum ɗaya ne zai yi gwamna. Tunda yanzu an tsaye da wani mutum cewa shi ne ɗan takara, to sauran su yi haƙuri a mara ma wannan, domin waɗancan sun riga sun tsaye da nasu, mun sani lokacin zaɓe kawai suke jira. Tunda su ba sa jayayya, in ka ga rigima a gefenmu ne. To ina nasiha ga mutanen jihar Nasarawa, ku sani ran da jihar ku ta kubce ta faɗa hannun wanda ba musulmi ba, sai kun koma kamar Filato. Ba fata muke ba, amma haka za ku koma, domin in suka damƙi abin kun daina yi, kamar yadda musulmi suka fi yawa a Taraba, amma da suka yi sakaci waɗancan suka damƙi mulki, har yau mulkin ya dawo gare su. Malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba ya zaune ba ya tsaye akan jihar nan, har yau bai kai ga nasara ba, saboda ƙarfin mulkin yana hannun wa? Waɗancan. Da wannan muke kira ga al'umman musulmi na jihar Nasarawa, kowa ya dawo hankalinsa, addini ya fi siyasa. Yanzu tunda an tsaye da Sanata Ahmad Wadada, a yi haƙuri a mara mashi, wancan ɗayan ya fito a kara, tunda musulmi sun fi yawa a Nasarawa. Amma idan musulmi suka rabu biyu, ɗaya ya tafi wancan jam'iyya, ɗaya ya tafi wancan jam'iyya, suka raba ƙuri'a su biyu, wannan da ba musulmin ba zai kada su. Abin da muke gudu zai faru, kuma za ku ce mun gaya maku. Ina amfanin nadama bayan abu ya afku mara kyau? Jama'a, muna gane wannan? Ba yadda za a yi mutum biyar su yi gwamna, ba yadda za a yi mutum uku su yi gwamna. Tun da an riga an nuna mutum ɗaya, a yi haƙuri a kai zuciya nesa. Kuma muna kira ga jihohin da suke da mix da wanda ba musulmi ba, su yi taka tsantsan da kujerarsu ta gwamna. Duk jiha da take da musulmi da Kirista, musulmi su da haɗin kai, kun ba mu da kan gado. Idan yau muka fito muka ce a yi kaza don mun hango abin da muka hango, sai wani ya zo ya ce ai wannan san rai ne, wannan kaza ne. To bari jihar ta ƙwace ta faɗa hannun waɗancan ku gani. Ai duk wanda yake da hankali ya ga misali. Wannan karan ne muka ga an ɗauko wanda ba musulmi ba an ba shi minista Abuja. Idan muna da hankali, jikinmu ya gaya mana. Eh, amma in muna da hankali, jikinmu ya gaya mana, mun gane mahimmancin wannan kujera a hannunmu. Ɗaukar wannan kujera a ba wanda ba musulmi ba haɗari ne gare mu. Dama me muke da shi? To muna jan kunnen 'yan uwanmu, musamman yanzu da siyasa take tunkarowa, babu wata jam'iyya ta Allah, ba wata jam'iyya ta Allah. Duk inda naku yake, ɗan uwanku, in aka haɗa musulmi da Kirista, musulmi kawai ya fi kirki, kawai ƙaulan wahidan, ba ba haka ba? Idan musulmi da musulmi ne, sai ku ƙwanƙwasa ku ga wanda ya fi nagarta. Jama'a, mun fahimci matsalar? Ba za mu daina faɗin wannan ba. Kuma in lokaci ya yi, in an tsaya takara musulmi da musulmi kaɗai a jihar Nasarawa, musulmi da musulmi aka tsaida, za mu ce duk wanda ya ma ka je ka zaɓa. Amma idan jihar Nasarawa aka tsaida musulmi, aka tsaida wanda ba musulmi ba, idan musulmi biyu suka tsaya, za mu fito mu ce a marawa guda ɗaya, saboda a samu guda ɗayan ya kai, kada a yi asara. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Sai Allah ya ce me? Wasbiru, ku yi haƙuri. Allah ya gyara zuciyarmu. Wayannan abubuwa za ku riƙa jin sa a wurinmu, duk da har yanzu al'ummar mu bata amince da mu ba, da mu nuna mata abin da muke gani shine ta ɗauki abin nan a matsayin an hango mata ne, sai abu ya lalace daga baya mu ce zo na sha dama ka faɗa. Ta magana banza kenan. An faɗa bai amfani ba, ya zo maganar banza ba. Wai dama ka faɗa, to da haka faɗa sai mai kayi aiki da shi? Domin amfanin faɗa? Ai faɗa in ba ya aiki da shi bai amfani ba. Jama'a, muna gane wannan? Wani fa abin da ya damu da shi, waye zai yi mulki ya bashi kuɗi, amma ba me ya za a musuluncin nan a tsare shi. Ka duba jiha irin Taraba, ka je ka duba yanzu Google Last census da aka yi, Musulmi suke da kaso 60 da wani abu a Taraba, waɗancan ke da kaso 40. Yana nan a Google, ka je ka duba. Amma wa'innan kaso 40 ɗin suke mulki, kaso 60 ɗin sun zama MB saboda bambancin yare. Wannan ba zai yadda wannan yaren yayi ba, shi ma wancan ba zai yadda ba. Kai malam, jahilci mugun ciwo. Ai idan ba ku yadda Musulmi ɗan uwanku ya mulke ku ba, ku duka arne ya zo ya mulke ku. Nawa aka yi arne ya zo kuma ku bi shi, alhali kun ƙi bin juna? To ko zaɓen shugaban ƙasa za a yi, idan aka fito da wanda ba musulmi ba, ku taru kan musulmin. In banda Allah ya sa muna da ƙarfin yawa, da mun faɗi zaɓe wancan karan, saboda musulmi nawa suka tsaya? Musulmi uku, saboda rashin hankali. Ba haka ba? Allah ya sa muna da ƙarfin yawa, amma ka je ka duba wanda ba musulmin ba, da ƙyar da ƙyar aka yadda shi.